Ta yaya muke samun bangaskiya? Mu karanta Romawa Sura 10 aya 17. Romawa Sura 10 aya 17 ta ce, Ashe bangaskiya ta wurin jawabin da ake ji take samuwa. Bangaskiya ta wurin jawabin da ake ji take samuwa. Wato, ta wurin sauraren jawabin maganar Allah, ta wurin nan ne bangaskiya take zuwa. Sauraren maganar Allah ba aikin banza ba ne. Sauraren maganar Allah ba saurarona ba ne. Sauraren maganar Allah ba sauraren budurwa ba ne, ba sauraren muryar saurayi ba ne, ba sauraren wani ba ne, ba kuma sauraren boka ba ne. Sauraro ne wanda yake baka ribar da duniya ba za ta iya baka ba, wanda yake baka abin da duniya ba ta samu ba. Sauraron maganar Allah yana ƙunshe da riba mai yawa wanda yake kawo lafiya da warkaswa da rai da bangaskiya a cikinka. Yanzu mun dubi hanyoyin warkaswa, yanzu kuma za mu dubi ikon da aka bawa masu ba da gaskiya. Ka faɗi iko iri biyu da Yesu Kiristi ya ba wa almajiransa a Matiyu Sura 10 aya 1. Sai ya kira almajiransa 12, ya kuma ba su ikon fitar da baƙaƙen aljanu, su warkar da kowace irin cuta da rashin lafiya. To, bisa ga wannan aya ta Matiyu Sura 10 aya 1 da muka karanta, mun ga abubuwa guda biyu waɗanda Yesu ya ba wa almajiransa. Wato, ɗaya ya ba su ikon fitar da baƙaƙen aljanu. Ya ba su ikon fitar da baƙaƙen aljanu. Ko bokayen duniya su fitar da baƙaƙen aljanu yana musu wuya ko? Sai dai gwara fararen. To, Yesu ya ba wa almajiransa ikon nan, shi ne da kansa ya ba su ikon fitar da baƙaƙen aljanu. Na biyu, warkar da kowace irin cuta da rashin lafiya. Banda wannan, ka faɗi abubuwa guda huɗu da Yesu ya dokaci almajiransa su yi a Matiyu Sura 10 aya 8. Abu na ɗaya, ya ce, ku warkar da marasa lafiya. Na biyu, ya ce, ku tā da matattu. Almajiran Yesu ma sun tā da matattu. Na uku, ku tsarkake kutare. Su ma ya ba su wannan iko kamar yadda ya tsarkake kutare, shi ma ya tsarkake kutare. Almajiransa sun tsarkake kutare. Ku kuma fitar da aljanu. Duka almajiransa wannan Yesu ya ba su. Sannan kuma duk wannan garaɓasa da Yesu ya bayar, ba wai ya ba su hanyar zuwa su nemi kuɗi ba ne, ba kamar mu ba ne idan ka ɗan iya wani, ka san wasu magungunanka ko kuma maybe ka iya wani bokanci, sai ka mai da shi hanyar samun kuɗi. Ko kuma ka je makaranta ka yi karatu, ka yi karatun doctor ko pharmacy, sai ka zo sai ka zama ka buɗe wurin samun kuɗi. Nashi sai ya ce, kyauta kuka samu, ku ma ku je ku bayar kyauta. Ku je ku bayar kyauta. Ka ga adali, adalin adalai, sarkin adalai. Yesu sarkin adalci, sarkin salama kenan, sarkin jin ƙai. Baya neman komai a wurinka, kyauta yake bayar da komai. Abu na biyu, lokacin da almajiransa suka kasa warkar da mai farfaɗiya, Akwai wani lokaci da ya tura su su fitar da aljanun wani mai farfaɗiya, abin ya gagare su. To wanne dalili ne ya bayar domin abin ya gagare su? Yesu ya ba da wani dalili bisa a Matiyu Sura 17 aya 20 zuwa 21 da kuma Markus Sura 9 aya 29. Ɗaya ya ce, saboda ƙarancin bangaskiya, saboda ƙarancin bangaskiyarku. Na biyu, rashin addu'a da azumi. Idan kai almajirin Yesu ne, kana buƙatar ka cika da bangaskiya, kana kuma buƙatar ka cika da ruhun addu'a, ka cika da ruhun addu'a. In ta kama ma ka yi azumi, ka yi azumi. Yesu ya ce wa mutumin da ya gazgata da shi zai iya yin abubuwa biyu. Menene waɗannan abubuwa guda biyu? Za mu samu a cikin Yahaya Sura 14 aya 12. Akwai abubuwa guda biyu da ya ce wanda ya gazgata da shi zai iya yi. Na ɗaya ya ce, ayyukan da nake yi, shi ma haka zai yi. Na biyu, ayyukan da suka fi waɗannan, ayyukan da suka fi waɗanda nake yi, kuma za ku yi. Wannan kalma ta tabbata. Mun ga inda inuwar Bitrus take taɓa marasa lafiya su warke. Inuwarsa kawai. Ba a taɓa jin wani mai magani irin wannan ba. Inuwar ka in ta taɓa mara lafiya ya tashi kenan. Menene masu ba da gaskiya za su yi ga marasa lafiya a cikin sunan Yesu? Yaya za su yi da marasa lafiya a cikin sunan Yesu? Mu karanta Markus Sura 16 aya 17 da 18. Ta ce, za a ga waɗannan mu'ujizai wurin masu ba da gaskiya, wato da sunana za su fitar da aljanu, za su yi magana da waɗansu harsuna, za su iya ɗaukar maciji, kowace irin guba kuma suka sha ba za ta cuce su ba ko kaɗan, za su kuma ɗora wa marasa lafiya hannu su warke. Za su ɗora wa marasa lafiya hannu su warke. Menene zai faru da waɗannan marasa lafiya? Markus Sura 16 aya 18, za su warke. Za su warke. Menene Kirista zai yi lokacin da ba shi da lafiya? Bisa ga Yakubu Sura 5 aya 14 ya ba mu shawarar abin da za mu yi idan ba mu da lafiya. Ya ce ku kira dattawan ikkilisiya. Bai ce ku je wurin boka ba, bai ce ku zauna ku yi ta kuka ba, bai ce ku zauna ku yi tagumi ku rasa yadda za ku yi ba. Ku je wurin dattawan ikkilisiya. Waɗanne abubuwa biyu ne dattawan ikkilisiya za su yi ga marasa lafiya? Ga wannan Kirista mara lafiya, yaya za su yi da shi? Bisa ga wannan aya ta Yakubu Sura 5 aya 14. Aya ta ce za su yi masa addu'a, na ɗaya kenan. Na biyu, za su shafa masa mai da sunan Ubangiji. Za su shafa masa mai da sunan Ubangiji Yesu. Za su yi masa addu'a su shafa masa mai da sunan Ubangiji Yesu, shi kenan ya warke.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi Wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka: Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.